Za mu tattauna dangane da fitattun mawaƙa guda biyu a Kannywood wanda suka haɗa kuma sun fi waƙoƙin siyasa tsakanin Nazir M. Ahmad da kuma wato Dauda Adamu Kahutu Rarara. Akwai bambance-bambance na musamman da ke tsakanin waɗannan mawaƙa, duk da yake dai suna ɗaukar kuma san ɓangare ɗaya ne, ma'ana a ɓangaren waƙoƙi abin da ya shafi siyasa, sai dai dukansu kowane na da ɓangaren da ya ɗauka ko kuma ya fi bawa muhimmanci ko kuma yake tsaye a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Kuma idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna mana alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Yau tattaunawa tamu ta musamman wani shiri ne na Muleka Kannywood wanda kuma muke magana akan mawaƙa, kuma mawaƙan ma wanda suka shafi siyasa da sarautu. Sai dai kuma za a iya cewa ɓangaren waɗannan mawaƙa da suka yi fice a masana'antar Kannywood, musamman mawaƙoƙin siyasa, Dauda Adamu Kahutu Rarara da kuma Nazir M. Ahmed. Za mu fara da sarkin waƙa wato Nazir M. Ahmed, wanda yake mawaƙi na jam'iyyar PDP kuma mawaƙi ne na jam'iyyar NNPP, wanda za a iya cewa Nazir M. Ahmad ya kasance ɗan ƙwalisa kuma fitaccen mai kuɗi a waƙoƙin siyasa, wanda za a iya cewa sai dai ana samun takun saƙa tsakaninsa da Dauda Adamu Kahutu Rarara, wanda za a iya cewa ba a ga maciji da juna, ko kuma a wasu lokuta akan samu habaice-habaice irin na siyasa, wanda ana tunanin wannan yana haɗa su ne a dalilin bambancin jam'iyya, amma a kowane lokaci za su iya haɗuwa su yi raha kuma su gaisa. Sai dai wani babban abin da ke bada mamaki shine yadda ake da muguwar adawa a tsakaninsu, wato tsakanin Nazir M. Ahmed sarkin waƙa na jam'iyyar NNPP da PDP da kuma fitaccen mawaƙi shi ma wato Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan kuma shine Dauda Adamu Kahutu Rarara kuma fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC, wanda za a iya cewa tuni ake ce masa jami'ar mawaƙa, wanda in ba ku manta ba Dauda Adamu Kahutu Rararan dai ya zama na ɗaya tilo fitacce a jihar Kano, musamman ma yadda ya ƙware wajen waƙoƙin siyasa da suka shafi jam'iyyar ta APC. Kamar dai yadda na faɗa muku, kowane daga cikinsu yana da background kuma ya ɗauki ɓangaren da yake wa waƙa. Sai dai a wannan shekara an samu takun saƙa a tsakanin waɗannan mawaƙa, wanda za a iya cewa tuni suka fito fili suka dinga cece kuce da kuma cacar baki wa junansu. Wannan abin ya ba wa mutane matuƙar mamaki, kasance sun fito daga masana'anta ɗaya kuma dukansu mawaƙa ne na siyasa. A wasu lokutan ma sun sha haɗuwa a waƙa tun farko, sai dai kuma bayan ɗaukaka Dauda Adamu Kahutu Rarara sosai, za a iya cewa suka daina haɗuwa da Nazir M. Ahmed suna waƙoƙin siyasa. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku akan dalilin da ke kawo haka.